Kira suke amsawa. To kaga a irin wannan gaban da irin wannan shekarun, babban abin da yake ƙalubale a kanmu shine mu tashi mu yi karatu. Jihadi abu ne babban al'amari a addinin Musulunci, kuma jihadin nan babi babi ne, ɓangare ɓangare ne. Wasu sun ɗauka idan aka ce jihadi kawai shine a ɗau makami a je a fafata. La, a duk lokacin da Allah ya kira zuwa ga jihadi ma, jihadi da dukiya Allah yake fara gabatarwa. Ka duba duk ayoyi yawanci na Alƙur'ani na jihadi ka gani. Infiru khifafan wasiqalan, sai ce mai wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum tukunna wa anfusikum. Haka ne? Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, sai ce tu'minuna billahi wa rasuli, sai ce me wa tujahiduna fi sabilihi bi amwalikum wa anfusikum. An gane ku? To yanzu akwai jihadi da alƙalami, akwai jihadi da baki, akwai jihadi da gwargwadon abin da Allah ya maka. Kujeran da Allah ya baka zaka iya jihadi da ita. Harshen da Allah ya baka da ilimin da Allah ya baka da ka yi jihadi da shi. Hannun da Allah ya baka na rubutu da alƙalami da ƙwarewa wajen rubutu da ka iya jihadi da shi. Musamman ma yanzu mu matasa, Allah ya jarrabe mu da fitintunu a wannan ƙarnin da muke ciki. An gane ku? Malam ya yi magana akan yin bayani ko tona yin magana akan wasu domin maslaha. Haka ne? Yanzu misali wannan ɗan kanan nan wanda ya bayyana yake ƙoƙarin gurɓata musulunci da musulmai. Kullum babban target ɗin shi kawai rusa musulunci ne ga duk wanda ya sani. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma sunnan annabi ta fi ƙarfin shi, ba inda zai je ko ba inda ya iya. Kafin ya yi, wasu sun yi wanda sun fi shi komai, kuma sun batta tana nan tsaye da ƙafafuwanta gyam. Kuma haka shi ma ɗin zai buga, zai buga, kuma haka zai batta a tsaye. Sunnan annabi ba a iya kai ta ƙasa. Ka gaya ma duk wanda za ka faɗi da babban murya, wannan ka faɗi da babban murya. Allah ya faɗi cikin wasu ayoyi guda biyu a cikin Alƙur'ani cewa yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Suratul Saffi kenan. A Tauba Allah ya ce yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Yuriduna, suna so, suna ƙauna, babban burinsu shine an yutfi'u nurallahi, su bice hasken Allah. Nurallahi, tafsirin malamai wajen kala huɗu ne dangane da menene nurullahi. Amma daga cikin tafsiran akwai magana shine nubuwatun nabi, hasken annabtan annabi. Burinsu da target ɗinsu su dishe haskenta, su ga sun kai ta ƙasa, sun sauke ta. Haka ne? Wannan shine babban burinsu, kuma haƙansu ba zai taɓa cimma ruwa ba. So a irin wannan gaban, idan ba ka yi namijin karatu ba, ka iya mai da martani. Haka ne? Saboda da za mu ɗauki wannan ayan kaɗai mu beta mu fitar da daƙa'iƙul ulum da suke ciki, da sai ta bayyana muku ƙarara cewa Abdul Jabbar addinin Musulunci ke so ya rusa, kuma ba wanda ya isa ya iya musanta haka. Ina gaya muku, kuma har abada ba zai taɓa cin nasara ba. Ku rubuta da ruwan zinari ku aji. Shi yasa Allah ya ce yuriduna, a kishiyan iradan sai Allah ya kawo me, wato aba. Su suna so, Allah baya so.
Nawa zai tabbata? Ba za su taɓa kai ga gaci ba. Kuma yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim. Nan isti'ara ne tamsiliya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya shabbaha abin da suke na zagon ƙasa ga hasken annabtan annabi da daidai yake da wanda aka yi amo na wuta ya zo yana so ya hure da baki. Za ta mutu? Babu ranar mutuwanta. Kuma wannan hasken sai Allah ya idafanta zuwa gare shi, nashi ne. Da haka ku yi haƙuri, na zo gaisa da ku ne, ba darasi zan yi ba. Wallahul musta'an. Ala ayyatu halin, na kawo ziyara zuwa ga majalisin amini na kuma abokina, kuma na gan ku kuma kun ganni. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma ku jajirce, wallahi ku yi namijin karatu. Muna da ƙalubale, muna da ƙalubale, muna da ƙalubale, muna da ƙalubale. Ina gaya muku, sunnan annabi ba a kare ta sai da ilimi. Sunnan annabi ba a kare ta sai da ilimi. Ilimi namijin karatu, dole mu tashi mu yi shi. Wallahul musta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan iya abin da nake da shi kenan ya shi.
Khairul kalami ma qalla wa dalla. Mafi alherin zance shine wanda ya karanta kuma ya nuna abin da ake buƙata. Wannan mutumin Abdul Jabbarun ɗin nan, ai abubuwa kala-kala dai gashi nan kuna gani. Kwanaki a ina ga ko shekaran jiya na yi sako na musamman a gida, an raina ya ɓaci. Na ga ba zan iya haƙuri ma sai ranar karatun na ya zagayo ba. Kawai sai na zauna na kafa kyamara a gabana, na haɗa da zafaffin kalmomi wanda ni kaina na saurara na ce kai, kalmomin nan ma fa sun yi zafi ba. To amma kuma da na duba wani ɓangare na ga ai yayi daidai, saboda me? Duk wanda zai taɓa janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, billahi lazi komin girman shi ba kowa ba ne a wajenmu, kuma komin girman shi sai mun taka shi. Ina fata kun fahimta. Yasa abubuwan da ya ɗauko na ƙarshe-ƙarshen nan sun munana matuƙa, ya sa raina ya ɓaci. Ko ba ni kaɗai ba ma, ran malamai da yawa ya ɓaci. To amma ni abin da nake faɗa kan wannan ɗan ta'aliki da malam ya yi, lalle ya kamata manyan malamanmu, lalle ba al'amari ne wanda ya kamata a zauna a mai shiru ba. Domin wasu malaman namu suna karanta al'amuran nashi, amma kuma ɓannan shi fa yana shiga cikin mutanenmu. Saboda matasa ne yake so ribata, kuma yana amfani da shubuha mataka, kamar da kuji mala yake cewa sai kai namijin karatu kake iya mai da martani, ko shakka ba haka ne. Dan shubuhar da in ya ɗauko ta, to ko karatun kai ma in ba zama kai kana ka tsaya kai dogon nazari ba, ka bince maganganun malamai ba, sannan ka gano ansan da zaka bashi, ta abu ne wanda yake da wahala. Da kuma ire-iren su malam, bai kamata a ce su malam sun koma gefe sun kanannaɗe sun yi shiru ba. Kun dai ji gwalagwalan da yake fita a bakinsa. Da ba malam sai ya ɓoye, baya so a gan shi, yana nan ya makale a sokaro. To malam, yadda yan bid'a suka taso mana, malam, in ba ku fito fa za a kai ba ƙasa fa. In ba ku fito ba za a samu matsala. Ko kwanan nan jiya an ɗan yi wani ɗan hayaniya a shafin Sarki Zaki, yadda wasu 'yan bida'a suka saso wani malamin bida'a ya zo ya zauna ya yi karatu, ya ce waliyai duk sun fi annabawa daraja. Su fa suka yi rawansu, suka yi ma suka yi kiɗansu, suka yi rawansu. Malamin su ya zo ya fita ya ce waliyai duk sun fi annabawa daraja banda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Eh, waliyai waliyansu kenan mana, an fahimta. Mala asalu sunna ran shi ya ɓaci, ya hau shafin yana ta jabga ma malamin tambayoyin da ba zai taɓa iya ansa su ba. Dan ya tambaye shi ya ce ya kawo wani hadisi, ya ce yana Bukhari, ya ce to ya nuna mashi a inda take a Bukhari, kuma bai kawo ba. Ƙarshe ɗaliban malamin suka hauro suka dinga zage-zage da cin mutunci wanda kare ma ba zai ci ba. To irin wannan rigingimin da ya taso, in ba wai matasa sun tashi an tunkare ta da ƙarfi da bala'i ba, to wallahi za a samu matsala. Yasa kuke ganin da mun ɗan sarara kwana biyu za mu sake dara a kan shi. An fahimta ai. Maganganun da Malam Abdul Jabbaru yayi, ba zan ce malam ba, ɗan tasha zindiki. An fahimta ai. Domin maganganunsa ko wani ɗan tashan ma ba zai yi ba. Kaga mutum yana cewa wai gashi ya zo wai dan saboda kowane irin ɗan iskan mutum wai in yana so ya kare aƙidan shi sai fake da manzan Allah.
Manzan Allah ya zama abun wasa a Najeriya. Wai yana cewa wai an ruwaito hadisi cikin Sahih Bukhari, wai annabi wai an ruwaito cewa wai mace ta zo wajen manzon Allah tana rakwarkwasa, tana rangwada, tana cewa ina da bukatan ka zo kai zina da ni, wai a cikin Bukhari. Kuma annabin ya tashi ya tafi ya je zinan da ita ya dawo. Wallahi a bakinsa wannan abin haka ya faɗa. Kuma a yanayin sigar hadisin, malam, kalmar fada da ya ce wannan mata da ta zo ta'aridu nafsa halin nabi sallallahu alaihi wasallam, kalman ta'aridu tana gabatar da kanta, sai ce tana sha'awar manzan Allah da zina. Kalman fa, ko kalman gata nan cikin Qur'ani, Allah ya ce wa yawma yu'radul ladzina kafaru mi alan nari. Muna jira duk ɗan iskan da zai fito ya zo ce zai kara. Ai duk wayannan ƙananan da suke fitowa ba ku ji sun yi shiru ba. Wayannan ƴan miya matsin yaran da aka turo su wai a nuna wa cewa wai an yi karatu, tab ɗinsu yanzu ba mai saki ba mai motsi. Shi ɗin dai da shi muke amsa. Ya zo ya ce gashi annabi ya je ya ce a cikin Bukhari a nan ba ta ƙasa, dan dai ya kare a da shi. Yanzu wannan kalmar, wanda zai faɗi wannan kalmar ga manzo Allah, ya kamata a sassauta mishi? Bai kamata a datsa kan tsinanne ba? To saboda haka mu saƙon da muke isarwa kuma ba za mu daina isarwa ba. Tun kafin abubuwa su zo su rikice, a zo a fara zubar da jini kan wannan ɗan iskan mutumin, to wala gwara gwamnati ta ɗauki mataki. Dan idan abu ya ci tara fa, to wala matasa ba za su bar shi ba. Jama'an fahimci wannan? Ba za mu bari ana zauna a garin a ce wai mutum ɗaya tilo da sunan addini da rawani da alkyabba wai yana zagin manzon Allah indirectly. Tun yana yi indirectly, gashi ya fara fitowa fili yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya kare aqidan shi. An magana ce ku ne masu zagin manzon Allah. To wannan abubuwa da ya ishe mu, kuma wannan abin da muka faɗa mun san duk cikin ɗaliban shi wala ba wanda ya isa ya tunkare mu ko wannan matsala. Shi kanshi ma ba iya zai bari su. Da haka yadda kuka gani a shirye muke kan wannan matsalan kyam, kuma muna jira ya sake faɗi, muna jira ya sake faɗi, kuma duk kalman da ya fito a bakin wallahi sai mun jibga mishi, tunda shi bai da darajta annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka duba yadda yake faɗin magana, wai mace ta zo tana rakwarkwasa, tana rangwada a gaban manzo Allah, tana ya manzo Allah kana da buƙata na. Wannan fa a yadda ya ɗauko wannan hadisin, idan ka koma cikin suratul Ahzab, suratul Ahzab ta zo da sifar fa. To me yasa idan zai ma wannan hadisin naƙadi ba zai ma suratul Ahzab naƙadi ba? Da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati lati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan, sai ce in wahabat nafsaha lin nabi. Dan mace mumuna wanda za ta zo ta gabatar da kanta ga manzon Allah ta ce ya aure ta. A lokacin da matar ta zo cewa ya Rasulullahi kana da bukatan aure na, sai ya ce kana da bukatan ke zina da ni. Haka ya fasara fa, saboda shi dan tasha ne, zindiki ne, dan iska ne, munafikin Allah ta'ala. Ai sai mu yi maganin sha wannan kasan, billahi lazi insha Allah. Yana jira ne su da tasani rijiyar lemu su tanka shi, to kuma wallahi bai da lokacin shi. Mu din dai kawai mun ishe shi, kuma a gaya mishi billahi lazi sai mun hana shi sakata a ƙasan nan. Wannan shine saƙon da muke aikawa kan wannan matsala, kuma muna jiran duk wanda zai taso da mummuna aƙida, in dan shi aka yi shi, to mu kuma dan kare aƙidar aka yi mu. Ina fata an gane. Kuma walaysa lima tabni yadullahi hadimun walaysa li amrillahi in jaa dahir darihu. Duk abin da Allah ya gina wallahi ba sai su rusa shi ba. Da aka ga fili ga mai doki, a ci gaba. Kuma mun fahimci ba nasara yake cewa baya yake yi. Kuma daga ƙarshe za a zo a ji daina jin ɗuriyan shi a ƙasar nan. Shi kanshi ya zo ya tsorata yi duk ya in kaga yana magana kai ka san a tsorace yake. Na yi magana daga mutane sama da 200 dubu suna ta ɗura a shari'a zagi message ne, wai dan me zan ce malamin su kaza kaza. Na ce wannan ai yaran kowa ya iya, mu karatu muka iya. Da hakan za ku yi karatu ku fito ku yi karatu. Wannan yaran ba inda ake zuwa a koyi zagi, akwai makarantar koyon zagi ne? To saboda mu ba tarbiyyar da Malam Abubakar Gumi ya koya mana ba kenan. Tarbiyyar da Malam Abubakar Gumi ya koya mana shine mu karantar. Duk ɗan iskan da za ga ya taso wai da sunan zagi, to karatu ne bai iya ba, da ya iya da bai zagin ba. An fahimta? Mu kuma karatu muka koya, in kuma ka iya ka buɗe. Yaran gidansu kenan shine zagi. Kaga a shari'a shi kanshi uban gidan nasu ma a shari'a kullun wajen karatunsa.
Muna magana da wani cewa shi wani mutum bai da aikin yi ne na karantar da mutane tsarki da alwala, sai ya dinga cewa an kuskure waje, an kuskure waje kaza. Kullum fa abin da yake karantar da mutane kenan.
Har yau bai taɓa kawo ingantaccen addinin ba.
Bai taɓa kawowa ba har yau.
Sai dai ya ce kullum.
Har yana faɗi cewa wai shi wallahi Shi'a ta fi sunna gaskiya so dubu. So dubu. Ya ce gwara Shi'a da sunna so dubu. Ya sa yanke alaƙa da Makka da Madina. Saboda in ya je wajen wallahi sai mun sa an koro shi, sai mun sa Saudiya ta yanke mashi hukuncin kisa. Tunda nan ba za a yanke mashi ba, in ya je can wajen to a yanke mashi, maƙiyin Allah. Ka je ka duba tarihi wayanda suka yi irin wannan abin, wallahi wasu kashe su aka yi. Wannan shine saƙon. Ba za mu bari a riƙa cin mutuncin manzon Allah ana fakewa da so ake a kare addini ba, a ringa zagin manzon Allah. Idan su irin su Abdul Jabbar na zagin manzon Allah, in su Jacob sun taso sun zage shi sai mu yaya?
A wajen su Jacob ya kwaso su.
A wajen su Jacob ya kwaso su, in ji malam.
Kwarai da gaske. Dukka wannan abin da kuke gani yake yi, mustashriqun su ne 'yan bazata na da da na yau, a wurinsu ya koyo su. Saboda abin da yake faruwa, duk hadisan da ka bi idan ka duba za ga asali Yahudu da Nasara suke tuhuman musulmai da musulunci da su, sai shi ya kwaso sai ya zo yana amfani da shi. Misali, ya magana kan Isra'i da Miraji kuma ya rusa batun babu wani Miraji, duk wannan tatsuniya ne. Haka yake faɗi cewa kawai babu wani, babu, ƙarya ne. To a'a, kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Akwai yana da magabata. Ai duk abin da za ka yi a yanzu to kana da naka magabatar. In kai na kirki da magabatanka, in kai na banza da wa? Can su Ubayy ibn Khalaf, manya dakkan kafiran Makka na wancan lokacin, su ne salaf ɗin shi, domin kafin ya ƙaryata su suka fara ƙaryatawa. Lokacin da Allah ya Isra'i da Mi'iraji da annabin shi, da ya dawo ya faɗi cewa ga yanda aka yi, ba su ƙaryata shi ba? Da haka ba shi ne na farko ba, su suka fara yi, yana maimaita abin da suka yi ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Sa'annan kuma addinin yake so ya rusa, domin akwai wasu abubuwa a cikin bayanai na Isra'i da Mi'raji, duk da ba maganan muke so mu wannan ba. Akwai maganganu da dama waɗannan, sai akwai halƙoƙi da za su biyo baya insha Allahu nan gaba ba jimawa. An gane ko? So akwai gaɓoɓi da dama waɗanda suka yi magana akan abubuwa da suka shafi annabawan da suka shuɗe, wanda kuma suke tabbatar da annabtan annabi. Dalilin da ya sa waɗancan suke suka, suke aibantawa, ba don ko ba ne domin su fice, su bishe hasken annabtan annabi, su ƙarya manzancin shi, su ƙaryata manzancin shi. Wannan shine babban target ɗin. To amma sahabban annabi ya makale da wasu 'yan ruwayoyi ne. Akwai ruwayoyi ingantattu, malamai sun rubuce-rubuce da dama akan abin da ya shafi wannan, sama da mutum 20 da wani abu suka rawaito. Amma kuma abin takaicin da abin kaico ɗin shine zai ɗauki kalma wanda take da kyakkyawan manufa, amma sai ya juya ta ba ta manufa wadda take mai akasin haka, ba don ko ba domin ya kai ma ya cimma burin shi. Wannan shine babban target ɗin. Amma muna gaya muku, insha Allahu za mu zo za mu ba da bayanai daki-daki akan duk wasu abubuwan da yake faɗi, da kuma rijal da yake ɗauka na mazajen hadisi ya ƙaryata. Ya sani, ya sani likulli firqatin, kowane jama'a suna da mazajensu na wannan fannin. An gane ko? Ba za a bar shi sarara ba. Muna tabbatar muku ba za mu bar shi sarara ba. Insha Allahu ba zai bacci ba. Daga yanzu bacci shi ta ƙare bi iznillahi bi izzi azizin. Saboda gaba ɗaya mun gano cewa dako ya ɗauko na rusa musulunci.
Wannan shine abin da kake sunsunawa cikin duk bayanan shi da maganganun shi. Wannan shine a takaicen takaitawa. Amma ku yi haƙuri, babu lokacin da za mu yi magana daki-daki. Akwai Abu Khattab Umar bin Dihya, wanda ya rasu hijira na da shekara 663. Ya rubuta littafi yana mai da martani akan wannan gaban, kuma ya ce duk musulman duniya sun yi ijima'i akan cewa tabbas an yi Isra'i da Miraji da Annabi. Ba wanda ya saba sai wanda yake zindiki mulhidi. Wannan shine abin da ya faɗi. An gane ku? Wannan shine a takaicen takaitawa. Da haka akaramakallahu, a ƙara zage damtse, kuma insha Allahu za mu biyo baya insha Allahu mu ma da iya abin da muke iyawa. Allah ya mana jagoranci. Jazakumullahu khairan.
Ina saka malam da alheri. Da Allah kowa ya riƙe tambayan shi sai sati mai zuwa lokacin sallah yayi. A yi haƙuri da Allah, dan na san wasu nan sun riko tambaya. Kowa ya riƙe tambayan shi ya haɗi sata aljihu, zuwa sati mai zuwa sai ku zo tambaya. Wannan shine saƙon. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi ne da ku baki ɗaya. Abin da muka yi kuskure, Allah ya fi mu da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.